Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihal cewa, me za mu yi a nan ne? Abincin da aka yi gida ya za mu yi da shi? Ni ba zan shiga ba, gida zan koma, Nihal ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. Riƙo hannunta Sultan ya yi ya maraice fuska cikin sanyin murya ya ce, akwai magana da nake so mu yi, ba wai abinci za mu ci ba. To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Ƙwace hannunta Nihal ta yi daga riƙon da Sultan ya mata sannan ta ce, wace magana za mu yi wadda ba ma iya yin ta a gida? Ɗaura finger ɗinsa ya saman lips ɗin Nihal ya ce, please. Ya iya zancen yana langwaɓa kai, na ji, shikenan. Sauƙe da nauyar ajiyar zuciya Sultan ya yana jinjina rigima irin ta Nihal. Kallonsa ta ƙasan ido Nihal ta yi tana cewa a zuciyarta, sai ka yi laushi zan sassauta maka. Sannan suka shige, ko da suka shiga ba kowa kasancewar sun san da zuwan nasu, abin ma mamakin ya ba Nihal. Wannan wani irin restaurant ne ba mutane? Da mata kujera Sultan ya yi ta zauna sannan shi ma ya zauna yana facing nata. Waiter ne ya kawo musu lissafin da za su duba abin da za su ci. Amsa Sultan ya duba sannan ya ce, a kawo mana brown fast da fresh mango juice. Sannan waiter ya tafi. Tsaye Nihal da ido Sultan ya yana kallon ta. Ita ko ta haɗe rai. Waiter na kawo abincin ya koma ya zauna kallon abincin Nihal ta ce, ka ce min magana za mu yi amma na ga an kawo mana abinci. I'm sorry for that Hayati. Za mu daɗe muna magana ne shi yasa kuma na san za ki iya jin yunwa. Kallon abincin Nihal ta yi tare da kwaɓa fuska da ƙyar ta ɗau fork tana juya abincin. Aje fork ɗin ta yi ta ce, Sultan, ba na iya cin wannan abincin, ba na son shi, ta faɗa tare da ture plate ɗin. Murmusawa Sultan ya ce, to me kike so Hayati? Ba na so ya ɓata min kyakkyawar fuskar kin nan. Duk abin da kike so ki faɗi min yanzu na sa a kawo miki. Sultan ya faɗa yana sakin murmushi mai ƙara masa kyau. Wani shan ƙamshi Nihal ta ce, tuwo miyar kuka zan ci. Ta faɗa tana kau da kai. Murmushi Sultan ya saboda ya san rigima kawai Nihal ke nema shi yasa take haka. Dan ta ɓata masa rai shi kuma har yanzu ba ta yi abin da zai ji haushi ba sai son ta da ke ruruwa a zuciyarsa. Ɗaga ta hannu Sultan ya yi alamar yanzu sannan ya ce, a canza abincin nan a kawo mata tuwo miyar kuka. To yallaɓai, Hajiya a sa miki man shanu ne? Daga kai Nihal ta yi sannan ya ɗauke plate ɗin ya wuce da shi ya kawo mata tuwon miyar kuka da spoon a ciki. Har ya yi gaba Nihal ta ce, ba ka wanke hannu ne? Sultan da zai kai fork bakin shi ya tsaya yana kallon Nihal sannan ya murmushi ya ci gaba da cin abinci. Ruwa aka kawo Nihal ta wanke hannu sannan ta sa hannu ta fara cin tuwo miyar kuka har wani lamshe ido Nihal take alamar abincin na yi mata daɗi. Har ta cinye waiter ya amshe plate ɗin sannan Nihal ta kalli Sultan ta ce, ka ce za mu yi magana amma baka ce komai ba. Har na gama cin abinci. A hankali Sultan ya ɗaura hannun saman na Nihal, kallonsa Nihal ta shiga yi, sansa na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Da sauri ta janye hannunta cikin sanyin muryar shi mai daɗi Sultan ya ce, dama faɗa miki zan yi, gobe zan yi tafiya da safe. Zan kwashe tsawon sati 2 bana gida. Jikin Nihal mugun sanyi yayi don har ji ta gabanta ya faɗi. Yana wani irin lugude lokaci guda. Ta ji bata son Sultan ya yi tafiyar haka nan. Sultan ne ya katse mata tunani da cewa, na san cewa murna kike har cikin zuciyarki zan tafi. Dama na takura miki ko? A hankali Sultan ya kama hannun Nihal ya ci gaba da cewa, Nihal, ina son ki, please ki yarda da cewa ina son ki mana. Ko da sau ɗaya ne. Tafiyar nan da zan yi ji nake kamar mu tafi tare, bana so ki yi nisa da ni ko kaɗan, ji nake kamar zan bar rabin jikina. Ki daure ki so ni Nihal please dan Allah. Ki daina ganin laifina akan ƙiyayya da nuna miki a baya. Ina da dalili na mai ƙarfi shi yasa na miki haka, amma ki yafe min Nihal. Ki daure ki bari mu raya auren mu da so da ƙauna da zaman lafiya. Nihal da kanta ke ƙasa idanuwanta sun ciko da ƙwalla wanda ita kanta bata san dalilinsu ba. Da ƙyar Nihal ta raure ta ɗago kanta ta ƙwace hannunta ta ce, Allah ya kiyaye hanya. Ta ɗauki purse ɗin da ta fice tana fita kafin ta shige mota ta fara ambaliyar hawaye. Ji take kamar Sultan ya yi tafiyar nan, saboda hankalinta bai kwanta da tafiyar ba. Haka ta shige mota. Bayan shigar ta da 'yan mintoci Sultan ya shigo, kawai da kai Nihal ta yi bakin window tana matsar ƙwalla, wanda Sultan bai san tana yi ba, amma hannunsu na maƙale da juna.
Ta kasa ƙwace hannunta. A wannan karan a haka ya direbin ya ja mota. Ko da suka isa gida, bacci ya ɗauke Nihal, ɗaukar ta Sultan ya yi cak kamar baby, ya wuce da ita part ɗinsu. Da ita, a saman bed ya shimfiɗe Nihal yana ƙoƙarin miƙewa Nihal ta janyo hannunsa cikin bacci. Dawowa ya shi ma ya kwanta saman gadon tare da ɗaura kan Nihal saman faffaɗan ƙirjinsa yana shafa kanta. Nihal kuwa ƙara shige masa ta yi sosai, a haka bacci mai daɗi ya kwashe Sultan ba tare da sun sa kayan bacci ba. Washe gari a hankali Nihal ta buɗe idanuwanta, maƙale jikin Sultan ne ya sa ta waro idanuwa, zuciyarta na tsananta harbawa. Jin Sultan na matsowa ya sa Nihal mai da ido ta rintse, ta ƙara yin lamo a ƙirjinsa kamar tana bacci. Buɗe idanuwa Sultan ya yi sauke su kan Nihal da ke bacci ƙarya. Bilhaƙi a hankali ya yi kissing goshinta tare da godewa Allah da ya sa Nihal ba ta tashi ba. Bare ta yi mishi rigima. A hankali ya zare Nihal daga jikinsa yana kallon agogon da ke maƙale a bangon ɗakin, kusan ƙarfe 6 na safe. Dan zaro ido Sultan ya yi a zuciyarsa yana cewa wani irin bacci ne ya ɗauke su haka? Ko sallar asuba ba su yi ba. Ko da yake bacci na musamman ne tunda da abar ƙaunarsa ya kwanta. Lulluɓe Nihal ta yayi da blanket ya shiga toilet, duk abin da yake Nihal na jin sa. Sai ma ƙara bin lafiyar gado ta yi kamar tana baccin gaske. Bayan 'yan mintoci, Nihal ce ta turo ƙofar ɗaki ta shigo, a hankali ta sauke idanuwanta kan Sultan da ke faman haɗa kaya cikin trolley. Jikinta ne ya yi sanyi, ƙarasuwa Nihal ta yi gaban Sultan tana cewa, "Ka bar shi na haɗa ma kayan." Ɗago ido Sultan yana binta da kallon so ya ce, "Makarantar ki fa, bana so ki late, a bige ki, ki shirya ki tafi, kar ki makara, na yi ma direba magana ya zo ya yi dropping naki." "Ya za na je school bayan za ka yi tafiya? Ko ba komai zan tsaya saboda idanuwan mutane. Ya kamata na ga tafiyarka, in ya so gobe sai na je. Ba ni kayan na shirya ba." Murmusawa Sultan ya ce, "To shikenan." Ya ji daɗin kulawar Nihal da ta nuna masa haka. Nihal ta shiga haɗa masa kaya. Jikinta duk a mace, duk inda Sultan ya bi idanuwanta na kai. Da ya juyo sai ta kau da kai tana kame kame. Haka ta gama haɗa masa kaya tsaf suka fita, tana jaye da trolley ɗin. Tumbin da ke bakin ƙofa ya amshe ya fita. Main falo suka wuce kai tsaye, lokacin kowa ya hallara. Gaishe da Suman da mai martaba suka shiga yi, Gimbiya ta da ke gefe da Ashad wani malalacin murmushi suke wa sakarwa junansu. Ashad cikin zuciyarsa ya ce, "Ai ƙara a yi ban kwana kafin a mai da gawarka." Yana tunani yana wasa da gemunsa, wani nishaɗi na lulluɓe sa. Haka suka yi break ana yi ma Sultan Allah ya kiyaye hanya. Ammi ce ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, a yi taro lafiya a gama lafiya." Gaba ɗaya dining aka ɗaura da amin. Nihal ko sai satar kallon Sultan take. A haka aka rako Sultan compound sai ya wuce. Nihal da ke raɓe jikin Ammi tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da ke niyyar zubo mata. Dan ita kaɗai ta san abin da take ji, ga wani irin faɗuwar gaba da ke ziyartar ta. Ganin kuka na neman cin ƙarfinta ya sa Nihal jan jiki ba tare da kowa ya lura ba ta shige cikin gida. Ɗakin Nihal ta shige tana kuka, ita kanta ta san za ta yi missing mijinta ba kaɗan ba. Me yasa ma jiya bata amsa masa ba? Maganar da ta doki dodon kunnen Nihal ce ta sa ta juyawa a razana. "Nihal, me yasa kike min ƙarya?" Da sauri Nihal ta shiga goge hawayen idanuwanta tana kallon Sultan da ke matsowa dab da ita. Har suna jin saukar numfashin juna. Nihal ta ce, "Ƙarya kuma?" "Eh mana, ƙarya mana, kin yi min ƙarya. Kin ce baki so na, bayan kuma kina so na. Gashi kina kuka zaki kewata. Wa ya ce maka kuka nake? Gaskiya ka yi tunani akan abin da ba haka ba." Nihal ba ta ida kai aya ba sannan ya haɗa bakin su waje ɗaya yana yi mata rikitaccen kiss. Da yadda Nihal ta so ta ƙwace kanta ta kasa, sai da ya gaji dan kansa ya sake ta. Suna mai da numfashi tamkar sun yi tsere. Haɗa goshin Sultan yayi yana da na Nihal waje ɗaya yana sauke numfashi, a hankali yake magana kamar mai raɗa. "Kada ki yi min ƙarya, kada kuma ki sake min ƙarya. Kina son mijinki, na riga na karanta hakan a cikin idanunki. Kawai baki so ki faɗa min ne saboda wani dalilin ki." Sultan ya faɗa yana shafa kumatun Nihal. A hankali Nihal ta ɗaura hannunta saman hannun Sultan, siraran hawaye na zuwa mata tana kallon idanunsa. Murmushi Sultan ya saki har dimple ɗinsa na lumma. Wata irin runguma Sultan ya yi ma Nihal tare da ɗaga ta yana dariya har suka faɗa kan gado. Murmushi Nihal ta saki, siraran hawaye na bin kumatunta. Numfasawa Sultan ya ce, "Stop, daina wannan hawayen Hayati." Sultan ya faɗa yana goge mata hawayenta. Kama hannun Nihal Sultan ya yana cewa, "Hayati, kin more ni da yawa fa, ji fa har ɗan wuya na yi. Ki faɗa min da Allah, kina so na. Na san kina jin wannan yanayin Hayati." Turo ƙaramin bakinta Nihal ta tana cewa, "Ba yanzu ba, sai na samu time." Shago fuska Sultan yana cewa, "Please, faɗa min." "Okay, ka kwantar da hankalinka." Takulkul Sultan ya shiga yi ma Nihal tana dariya har tana shiɗewa yana cewa, "Ki faɗa min mana." Numfasawa Nihal ta yi tana sauke numfashi. Da sauri Nihal ta miƙe ta bar gadon. Jawo ta Sultan ya yi ta faɗa saman gado. Kissing ɗinta ta ko'ina ya shiga yana cewa, "I love you so much Hayati, yanzu na gane ki. Ana son miji ana kaiwa kasuwa." Shafa kumatun Sultan Nihal ta tana masa kallo mai cike da so ta ce, "Love." Lamshe ido Nihal ta yi Son Sultan da ƙaunarsa na ƙara narke mata cikin zuciya. Ƙoƙarin haɗa bakin su guri guda Sultan yake ringing ɗin wayarsa ya katse masa hanzari. Daga Nihal ya yi tare da zaro wayar daga aljihunsa ya kara a kunnensa yana cewa, "Alex, ka bani nan da minti 5 zan fito." Sannan ya datse kiran yana kallon cute face ɗin Nihal. Ya langa kuma yana cewa, "Hayati, bari na wuce, jirgi na saura minti 20 ya tashi. Kar na yi missing jirgin na samu matsala, amma fa zan yi missing naki." Shiru Nihal ce tana wasa da zoben hannunta. Kama hannunta sannan ya cikin soyayyar muryarta Nihal ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, Allah ya maido min da kai lafiya." Ba ƙaramin daɗi Sultan ya ji ba da addu'ar Nihal ta masa. Kissing goshinta yayi, wayar hannunsa ya miƙa mata tare da cewa, "Ga wannan wayar ki riƙe, kafin na dawo sai na siya miki wata. Zan kira ki idan na isa." Ɗaga masa kai Nihal ta yi sannan Sultan ya fara tafiya. Da gudu Nihal ta rungume su ta baya tana kuka tana cewa, "Ni dai ka haƙura da tafiyar nan, bana so kai tafiyar nan," Nihal ta faɗa tana kuka. Jikin Sultan wani mugun sanyi. Jiwa da Nihal yana facing juna, mun fasawa Sultan yana cewa, "Hayati, me yasa baki so na yi tafiyar nan?" Sultan ya faɗa yana tallaɓo ta da haɓarta. "Kawai bana so ne ka tafi. Hayati, tafiyar nan ta zama dole, amma da na gama abin da nake zan dawo, kin ji?" "Ashe ana ji da ni haka," Sultan ya faɗa yana lakacewa Nihal hanci. Dukan ƙirjinsa Nihal ta yi cikin sigar wasa da shagwaɓa, ta rungume sa a hankali ta furta, "I love you." Shafa bayan ta Sultan ya yi shi ma ya ce, "I love you more, Hayati." Ji yake kamar ya sura a bar su wuce tare, amma hakan bai yiwuwa, lokaci ya ƙure. Da ƙyar suka rabu da juna Sultan ya fice. Zagaye ɗaki Naziri ke tana riƙe ƙugu tana murmushi ta ce, "Ya tafi gida ya rage da ni gani sai ke. Me kike tunani, Aziza? Idan na ce miki aiki na yau zai fara, za ki yi mamaki." Murmushi Aziza ta yi saki tana ci gaba da cewa, "Zan yi abin da zai sa ta manta da ko ni wace ce. Sai ta raina kanta, sai ta san shayi ruwa ne, ni za ta samu hawan jini, ta yi kuskure mafi muni. Aziza, matso ki ji." Matsowa Aziza ta yi, Naziri ta yi mata raɗa a kunne. Murmushi Aziza ta saki tana cewa, "Gimbiya, kin yi daidai. Haka za a yi." Murmushi Naziri ta saki tana fari da idan tana cewa, "Sai na ji ki, ina sauraron ki, bana so a yi wasa da ganganci kamar yadda na su madaran jiya, ita ma ta ɗanɗana mafi munin abin da ta min. Wannan shi ake kira da somin taɓi." Nazli ta faɗa tana naɗa hannunta a ƙirji, ita da Aziza suna murmushi. "Tafiyar nan tamkar tafiya har abada take. Ina so a ɗauko min matar, a tabbatar bai bar ajiya ba. Sai na sa a min bincike min ita tsaf," Gimbiya Zalila ta faɗa tana waigowa tana kallon Yakumbo. Murmushi Yakumbo ta saki tana cewa, "In dai wannan aiki ne mai sauƙi, ba sai an ɗauko ta ba, saboda kar ta yi zargin wani abu, sai mu isa part nata ba tare da mun razana ta ba, mu yi abin da ya kai mu." "Kin yi magana Yakumbo, kin yi dogon tunani a wannan gaɓar." Asad ya ce, "Allah ya sa this time around kar su yi mana shirme, don bana son shashanci. Dama ko da ta aka yi, ko bai mutu ba, zai ji zafin mutuwarta, saboda Sultan taurin rai gare sa. Sau nawa ana kai masa hari, amma sai wannan munafikin Alex ɗin ya tare ko Allah ya bashi sa'a ya kubce." Buge tebul ɗin Asad yana cewa, "Shi yasa na tsani Alex. Shi ma ya kamata ya raka shi lahira, sai ya ci gaba da tsare shi can ko kuma ya cuta. Yanzu haka kina kallo tare suka tafi, wani lokacin har ji nake kamar na aza mishi wuƙa a wuya, na tsinke jijiyar maƙoshin shi gaba ɗaya." "Momi, ba za ki gane ba ne, shi ke hana man ruwa gudu gabaki ɗaya. Ya kamata ku kwantar da hankalinka son, wannan karan sai haƙar mu ta cimma ruwa. Yakumbo. Kira doctor ya zo mu je ya duba yarinyar nan." Misalin ƙarfe 8 na safe jirgin Sultan ya isa. A hankali suke saukowa daga stairs ɗin jirgin shi da Alex ɗauke da murmushi a fuskar su. Baturen da ke ɗago Sultan hannu ne daga nesa Sultan ya nufa yana murmushi. Fula ya miƙa wa Sultan. Murmushi Sultan ya saki, Baturen ya ce, "You are welcome, Dr. Sultan. Nice to meet you, Harry." Suka yi hugging juna, Harry na cewa, "Long time, Sultan." Murmushi kawai Sultan ya saki, sannan suka shiga motocin da ke fake wajen, kai tsaye masaukin suka wuce kafin lokacin taron ta yi. Wani haɗaɗɗen gida suka sauka, iyakar tsaruwa gidan ya tsaru, a gidan ko ina akwai securities. Suna gadin gidan ba don komai ba sai don Sultan. Gani su shi yasa Sultan girgiza kai, don shi ya fara gajiya da wannan rayuwar, duk inda zai je sai da securities. Dorewa kai yake da wannan tunani ya shiga toilet ya sheƙa wanka, ko da ya fito shiryawa ya kamar yadda ya saba cikin black suit ɗin shi, sannan ya ɗauki wayarsa don kiran Nihal kafin su fara taron. Nihal da ke kwance, kasancewar yamma ne a Najeriya don misalin ƙarfe 5 ne na yamma. Ga wani irin suku-suku da take ji ta tunda Sultan ya tafi. Ringing ɗin wayarta ne ya sake sa ta miƙewa cikin murmushi, ta miƙa hannu ta ɗauka wayar ta kara a kunnenta. Daga ɗaya ɓangaren Sultan ya ce, "Hello, Hayati." Limshe ido Nihal ta yi tare da kwantawa tana jin zazzaƙar muryar Sultan har cikin ranta, cikin murya mai daɗi ta ce, "Kun isa lafiya?" "Lafiya lau Hayati na, ina ta missing naki, ina fatan da ma kin zo nan wurin. Yanzu ma za mu shiga taron, hope kina kula min da kanki."
Murmusawa Nihal ta yi daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Eh." Sultan da Nihal sun ɗauki lokaci mai ɗan tsawo suna hirar masoya, sai da Nihal ta bi shi da eh ko a'a, don kusan wayar duk shi ke zuwa, har mamaki Nihal take. Ashe da dama Sultan yana iya zance haka. Sannan Sultan ya katsa waya. Katsa kiran ya yi da shigowar Gimbiya Jalila ɗakin Nihal. Mamaki ne ya rufe Nihal, saboda tunda ta shigo gidan Gimbiya Jalila ba ta taɓa shigowa fat nasu ba, amma sai ga ta yau. Murmushi Gimbiya Jalila ta saki tana cewa, "Kina mamakin shigowa ta? To kar ki damu, dan ni mahaifiyata ta zo duba diyarta, ai ba wani abu ba ne, tunda ke da Sultan ba ruwanku da ni. Na rasa laifin da na aikata muku." Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.